Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu ya ziyarci Birnin Gwari kuma ya yi alƙawarin kawo ƙarshen 'yan bindiga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A gefe guda kuwa, hukumar INEC ta ja hankalin al'umma cewa 'yan siyasa sun bullo da sabon salon siyan katin zaɓe. Har yau za ku cewa an cafke 'yan IPOB da suka kai hari ofishin INEC a jihar Imo. Idan muka je ƙetare kuwa, Mozambique ta ƙona kayayyakin da ke haddasa cutar daji. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Argentina da Croatia sun shirya yin karan batta a gasar cin kofin duniya da ke gudana a ƙasar Qatar. To kanin labarin namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu ya ce ya shirya tsaf don kawo ƙarshen 'yan bindiga matuƙar aka zaɓe shi a matsayin shugaban Najeriya a shekarar 2023. Tinubu ya bayar da wannan tabbacin ne yayin ziyarar da ya kai ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna don jajantawa al'ummar yankin kan hare-haren 'yan bindiga. Tinubu ya jajanta sarkin Birnin Gwari, Malam Zubairu Mai Gwari, kan irin matsin rayuwa da 'yan bindiga suka jefa yankin. Ya ce ziyarar na daga cikin wani shiri na musamman da suka ware don duba halin da yankin ke ciki da kuma nemo bakin zaren yadda za a inganta rayuwar mutanen yankin. A nasa ɓangaren, sarkin ya jinjina wa ɗan takarar na APC na namijin ƙoƙarin da ya yi na kai ziyara yankin duk da irin matsalar tsaro da ke ciki. To hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta zargi 'yan siyasa da bullo da sabon salo wajen sayan katin zaɓe na dindindin a hannun 'yan Najeriya, inda suke ba su kuɗi su ɗauki lambar shaidar katin zaɓen na VIN. Muƙaddashin kwamishinan INEC na ƙasa mai kula da jihohin Nasarawa, Kaduna, Plateau da yankin birnin tarayya, Muhammad Haruna, ya bayyana cewa a halin yanzu mutum biyu sun shiga hannu a jihohin Kano da Sokoto. Muhammad Haruna ya bayyana hakan ne a taron ƙaddamar da shirin Your Vote Matters da wata ƙungiyar sanya ido kan zaɓe mai suna ne Saction ta yi a Abuja a ranar Litinin. Kazalika ya roƙi jama'a su fito su karɓi katin zaɓen su na dindindin, su daina kuma sannan su adana, kuma su tabbata a ranar zaɓe sun je sun kada ƙuri'arsu, domin duk wanda ba shi da katin zaɓe na dindindin ba zai kada ƙuri'a ba. To a ɓangaren tsaro kuwa, 'yan ƙungiyar IPOB da suka kai hari a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da ke jihar Imo sun shiga hannun 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sanda jihar Imo, SP Mike Abatam, ya ce bincikensu ya gano 'yan IPOB ne suka kai harin, kuma rundunar tana ƙoƙarin kama ragowar maharan. SP Mike Abatam ya ce sun bi sawunsu kuma cikin nasara sun cafke mutum uku daga cikinsu. IPOB dai na ci gaba da kai hare-hare ofishin INEC a wani yunkuri na hana mutane shiga zaɓen shekarar 2023 da ke tafi. To Sanata Matthew Urhoghide ya bayyana cewa majalisar dattawa har yanzu ba ta yi komai ba akan dokar ƙayyade kuɗaɗen da 'yan Najeriya za su iya cirewa a bankuna da babban bankin ƙasar nan ya sanar. Sanata Urhoghide ya bayyana hakan ne a cikin shirin siyasa a yau na tashar Channels, inda ya ce majalisar na shirin rahotanni daga wajen kwamitin da ta kafa don yin duba akan sabon tsarin na ciran kuɗi. A lokacin da yake cewa CBN na da 'yancin kawo tsari, dan majalisar da ya fito daga jihar Edo ya ce idan har tsarin bai yi wa mutane daɗi ba, to 'yan majalisa za su iya duba a kan sauya shi. Lokacin ɗan majalisar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan babban bankin Najeriya wato CBN ya umarci bankuna da sauran cibiyoyin cire kuɗi kada su bar mutane su cire sama da naira 100,000 a mako, kamfanoni kuma 500,000 a duk mako. Bankin ya ce sabon tsarin zai fara ne daga ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2023.
Bankin ya ce adadin kuɗaɗen da mutum zai cire a kullum ba zai wuce naira 20,000 ba. To gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ce ba zai taɓa neman takarar kujerar ɗan majalisa ba bayan ya bar mulki. Gwamnan ya san da hakan ne a ranar Litinin a wani taro da aka yi game da harkokin 'yan majalisa a garin Abuja. Ya ce baya tunanin cewa idan har ya zama sanata zai iya taɓuka wani abin a zo a gani saboda yanayin majalisar. A shekarar 2015 aka zaɓi Rufa'i a matsayin gwamna a Kaduna, inda a yanzu yake cikin wa'adi na biyu a kan kujerar mulki. Ba sabon abu ba ne a tsayawar gwamnonin da suka yi wa'adi biyu akan mulki tsaya takara na sanata a Najeriya. A yanzu haka akwai irin waɗannan tsofaffin gwamnoni a majalisar dattawan ƙasar nan, su ne irin su Seriake Dickson na jihar Bayelsa da Orji Kalu na Abia da Kashim Shettima na jihar Borno da Tanko Almakura na jihar Nasarawa da Ibrahim Gaidam na jihar Rivers da Rochas Okorocha na jihar Imo da kuma Ibikunle Amosun na jihar Ogun da kuma Abdulaziz Yari na jihar Zamfara. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da janye dokokin corona ga masu shiga Najeriya ta jiragen sama. Sanarwar da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya fitar ta ce hukumomi za su daina tambayar shaidar yin rigakafin corona ko akasin haka ga duk fasinjan da ya sauka ƙasar ta jirgin sama. Sai dai mahukunta na Najeriya sun shawarci fasinjojin da suka haura shekara 60 ko kuma waɗanda ke da wata rashin lafiya ta daban da su riƙa sanya takunkumin kariya. Kimanin mutum 266,000 ne dai a Najeriya ta ce sun kamu da annobar corona tun da ta bullo a ƙasar a shekarar 2020. A cikin wannan adadi kuma sun ce mutum kimanin 3,000 cutar ta yi ajalin mutuwarsu a Najeriya. To a labaran ƙetare kuwa, mahukunta a ƙasar Mozambique sun ƙona kayayyaki da mayukan shafawa 10,000 da ke da haɗari ga lafiyar al'umma bayan an kararwa da ƙungiyar tarayyar Turai ta yi a kansu. Mayukan sun haɗa da na wanka da waɗanda ake wanke kai da kuma na fesawa. Mahukuntan sun ce mayukan na ɗauke da sinadarin da ke haddasa cutar daji a cikinsu, wanda kuma babban haɗari ne ga rayuwar al'umma. A watan Satumba ne ƙungiyar tarayyar Turai ta yi gargaɗi akan kamfani da irin waɗannan mayukan. Mahukuntan sun ce a yanzu sun tabbatar cewa babu irin waɗannan mayuka waɗanda ke da haɗari a kasuwannin ƙasar. Tuni masu samar da irin waɗannan mayuka suka fitar da wasu nau'ukan inda suka tura su hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki ta ƙasar domin tantance su. To a labarin wasanni kuwa, bayan makonni 3 na awanni masu armashi a tsakanin tawaga daga ƙasashe 32, yanzu ƙasashe huɗu ne suka rage a gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da ke gudana a ƙasar Qatar. Lionel Messi da Argentina za su fafata da Croatia da Luka Modric a wasan kusa da ƙarshe a ranar Talata, kafin zakarin gasar na shekarar 2018 wato ƙasar Faransa su yi karan batta da Morocco masu takawa manya birki a ranar Laraba. Ana sa ran Messi zai yunkura a karo na biyu cikin shekaru 8 don ganin ya ci wannan kofi da yake matuƙar yunwarsa. Sai dai an caccaki tawagar Argentina abin da aka kira rashin dattaku da suka nuna bayan wasan da suka doke Netherlands, inda suka yi ta tsokanar abokan hamayyarsu. Kocin Argentina Lionel Scaloni ya yi watsi da zargin, inda ya dage cewa babu wata afuwa da 'yan wasansu za su nema. To kuma wannan rahoto na wasanni ne kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV. Murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.